Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar kama wani matashi mai suna David Felix, ɗan kimanin shekaru 20 da haihuwa, ɗan garin Madakiya a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Matashin ya kashe mahaifinsa ne da taɓarya a lokacin da mahaifin nasa ke kwance yana barcin hutawa. Ya bayyana ya yi amfani da taɓarya ne ya bugi kan mahaifin nasa, wanda hakan ya yi sanadin mutuwarsa. Matashin ya ce mahaifin nasa na bin sa da gudu a mafarki yana neman ya kashe shi, shi yasa ya yi saurin kashe mahaifin nasa tun kafin mahaifin nasa ya riga shi.
Kisan kai ne.
Wa ka kashe?
Babana ne.
Me ya faru ka kashe babanka?
Rikici ne saboda mamana ne. To ni dai ka na dawo ne ka na zo na samu baya ta na mai magana, to shine rikici ya tashi. Ya ki ya gaya min ga yanda abin ya faru.
Ka ce kana ganin shi a mafarki?
Yes sir.
Ka ba mu labarin ya kake ganin shi a mafarki.
Yana bi fuskar mutum ne yake amfani da shi, yana bi na, ni kuma ina gudu, ina gudu, ina ihu, ina gudu, ina gudu saboda kada ya kama ni.
To yanzu ga shi ka kashe shi, da me ka kashe shi?
Da tabarya ne sir.
Ya aka yi ka kashe shi?
Na buga shi ne sir.
Yana bacci ne ko kuwa ya aka yi?
Yes sir.
Yana bacci ne?
Yes sir.
ASP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya yi mana ƙarin bayani akan wannan matashi da kuma matakin da za su ɗauka bayan sun kammala bincike.
Wannan matashi mai suna David Felix, ɗan shekara 20, a ɗan ƙaramar hukumar Zangon Kataf ne, wanda a ranar 30 ga watan Satumba ya sanya ya yi mafarki cewa yana kwance cewa baban shi na zama tsuntsu kamar jemage, yana so ya kashe shi. A ganin ya farka daga bacci ne ya ga cewa ya cancanta ya ɗauki kyakkyawan mataki kafin shi baban ya kashe shi, according to him. So wannan ya sanya wannan yaro ya ɗauki mummunan wannan mataki, ya nemi ƙatuwar taɓarya ya buga wa baban, sai da ya tabbatar da cewa baban ya mutu. A kamar yadda kuka sani, duk lokacin da muka sami irin miyagun laifuffuka ko manya-manya abu wanda suke a abin turne ko abin Allah ya kiyaye ne, mukan gabatar da shi ga manema labarai domin ya zama izina ga jama'a waɗanda ba su gani ba ko waɗanda suka ji, ya zama wa'azi a gare su su kiyaye, ko kuma mutum in bai kiyaye ba, in ya faɗo a irin haka zai kasance a cikin yanayi na nadama. A wannan ya sanya bayan shi wannan David ya buga wa baban shi, a yanzu haka yana da nama cewa wannan taɓarya da ya buga mishi har ya kai ga sanadiyar mutuwar shi, shi kanshi bai so wannan abu ba, amma a sanadiyar wannan mafarki da ya na cewa baban shi na nema ya kashe shi, mahaifin shi, wannan shine dalilin shi da ya sanya ya kashe shi. Kuma insha Allah ba tare da wani bata lokaci ba, bayan mun gama bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya fuskanci hukunci.
David ya bayyana mana ya zauna a Enugu, kuma a lokacin yakan sha tabar wiwi. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Dattijo, JKD TV, daga Kaduna a Nigeria.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya sun tabbatar da kama wani matashi mai shekaru kusan 20 da take zargin ya hallaka mahaifinsa ta hanyar buga masa taɓarya a kansa. Kakakin rundunar 'yan sandan a Kaduna, Mansur Hassan, ya ce lamarin ya faru ne a ƙauyen Madakiya a yankin ƙaramar hukumar Zangon Kataf a jihar. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji ta waya.
Shi wannan yaro mai suna David Felix, ɗan shekara 20, a ɗa ne ga Emmanuel Felix Adamu Emmanuel, wanda yake shi ɗan shekara 50. So wannan yaro ya kasance yana mafarkin baban yana zuwa mishi a matsayin kaman jemage a mafarki, kuma in ya zo yakan a yarin na yakan zo mishi a siffa ta cewa kamar yana so ya cutar da shi. So wannan yaro bayan ya yi wannan mummunan mafarki shine sai ya ɗauki muciya, wato babbar taɓarya, ya buga wa baban, wanda wannan ne sanadiyar rasuwar shi mahaifin nashi.
To kamar daga bincike da kuka gudanar, kamar yaron ana zargin yana shaye-shaye ne ko wani abu?
Eh to gaskiya dai binciken da muka nuna, yaron ya nuna mana cewa baya shaye-shaye. Kuma bisa ga kaman a bincike irin na ƙwaƙwalwa, shi ma bai nuna mana cewa yaron yana da wani taɓin hankali ba.
To ko kafin wannan lamari ya faru akwai wata rashin jituwa tsakaninsa ko da mahaifin?
Eh to mun tuntuɓa ta ɓangaren binciken mu ta hanya haka domin mu samu wannan a ko akwai wani rashin jituwa tsakanin shi da baban. Sai dai illa iyaka abin da yake ga mana cewa baban nashi yana yawan yi mishi faɗa duk lokacin da ya wani abin da yake ba daidai ba. Especially in aka dawo maganar makaranta da sauransu, baban yakan kwaɓa mishi.
To kamar yaushe wannan lamari ya faru?
Wannan lamari ya faru ne a 30 ga watan Oktoba na wannan shekara tamu ta 2023.
To yanzu yaron yana ina kenan?
Yana a hannunmu a yanzu a babban sashi na manya-manyan binciken laifuffuka na jihar Kaduna, wato wanda aka fi sani da CID, inda insha Allah bayan mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya fuskanci a hukuncin abin da ya yi.
To kamar ya girma wannan matsalar take a nan jihar Kaduna?
Eh to, ka san wannan lamari ne wanda yake mummuna al'amari, wanda gaskiya abin ya zo mana kaman bako. Saboda gaskiya a kusan duk a tsawon ɗan wannan shekaru ba mu taɓa samun irin wannan mummunan lamari ba wanda za a ce yaro ya ɗaga abu mai nauyi ya buga wa mahaifin shi.
Mansur Hassan kenan, kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.